Surrogacy, me ake nufi da surrogacy? Cikin bala'i na farko kenan da aka kauce wa Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da tarbiyyan ya gagare mu yanzu muna gani kaman wasa ne. Surrogacy. Wannan surrogacy da ake magana, wallahi is a big challenge to the society itself. Menene surrogacy? Yanzu misali a ɗauki yarinya, ni yanzu misali a ce ni mace ce ba, sai aka ce ba zan haihu ba, ina da problem medically, ba zan iya haihuwa ba. Mun gane wannan? Tunda ba zan iya haihuwa ba, amma ina fa da ƙoyayi, ko kuma a ce bani da kwai, ba zan iya haihuwa, amma mani mijina yana da lafiya. Me musulunci ya ce? Fankihu ma ɗaba lakum minan nisa, ya ce masna wa sulasa wa ruba, fa in khiftum alla ta'dilu wahidatan aw ma malakat aymanukum zalika adna alla ta'ulun. Haka ne ko? Ku aure mataye wanda suka fi soyuwa muku a rai. Allah ya fara da biyu, uku, huɗu. In kun ji tsoron tsaye da adalci, ku aure guda ɗaya. Haka ne ko? Yanzu a cikin mata huɗu nan, idan namiji yana haihuwa, in dai maniyinsa yana da lafiya, a mata hudun nan za a samu wacce mai haihuwa ko ba za a samu ba? Ba 'ya'yan halal muka haifa ba? Ba 'ya'yan halal muka haifa ba? Sai aka kauce, sai a ɗauki, a je a ɗauko wata yarinya a bata contract, ko wata mata a bata contract. Za a je a testing ɗinta asibiti, a tabbatar da mahaifanta lafiya, za ta iya haihuwa. Sai a ce za a bata 10, 20 million ko kuma abin da ya faka. Idan aka ce za a bata, sai a ce to yanzu abin da muke so da ke shine, tunda za a baki ke yanzu, ni ba zan yi mu'amalan aure da ke ba, ba zan yi mu'amala da ke ban ji mijin. Sai a je asibiti, sai a ɗebi maniyin shi, sai a dasa mata a mahaifa, yaro ya girma, hana da kwanta, sai yaro ya girma. Sai ta zo ran da ta yi naƙuda ta haihu, sai su zo asibiti. A nan garin ma an taɓa yi. Sai a zo asibiti, sai su biya ta kuɗin contract ɗin da suka yi, 10, 20 million, 30, more than that, sai a bata. Su kuma sai su karɓi jariri. Kun gama contract kenan, kin tafi, sun tafi. Kun ga ɗayan masifa? Kun ga ɗaya? Biyu, a zo maniyin namiji ya mutu, sai su saka ya, sai su yi Turai. Akwai a bank na maniyi, bank na sperm bank, akwai egg bank, ana nan sperm bank, egg bank, wanda kowa ne yake kawowa, Turawa, Larabawa, baƙaƙe, waye waye waye, ana kawo duk a zuwa preserving. Idan kina da irin wannan matsalan, sai a je sai a ɗebi, ba sa sanin fa na wanne wanne ne, sai a ɗauka, sai a siyar, sai a sa ko na a nan Abuja ma zan zo magana na har nan ma. Muna ganewa? Idan kika ɗauki wannan, sai a ɗauka, sai a sa wa matar shi, ita tana da ƙoyaye ba? Tana da ƙoyaye. Sai a ɗauki maniyin waye oho ba sani ba, sai a sa mata. Can sai ki ga ga uba dai, ga uwa dai, ga su nan, amma yara ga su nan, ki gansu su ba Chinese ba, ke dangin ku ba Chinese, ku ba ku da India, eh, ku ga ku nan dai ga ku. Sai ki ga yara su ma ga su nan ga su. Kun ga biyu? Kun sa samu matsalar tarbiyya, an samu matsalar tarbiyya. To ire-iren haka sun fi a girga. Mun gane wannan? Ire-iren haka sun fi a girga. Sai a haife su into the society. Now, a zo mu'amala na auratayyar ita karan kanta a gurguje, cikin masifan da muka samu akan tarbiyya wannan zamanin, kafin mu san a mahangan musulunci ake, sai mu duba problems ɗin tukunna. Mahanga a problems da muke encountering yanzu a wannan shine, kin ga za a je tukunna ka aure mata. Idan ka aure mata, ka aure ta tukunna, za a je ne styles ɗin mu'amala karkab, za a je a lodo ne, a lodo ko a waya ko kuma a subscription ɗinku na DSTV and what have you, shine suke ganin style da za a riƙa mu'amala. Eh, Allah ya gaya mana inna sama'a wal basara wal fu'adu kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da ji da gani da abin da zuciya yake raya, dukkan su abin tambaya ne. Dukkan su abin tambaya ne. Halal ne kallon tsaraicin wani? Sai wanda aka biya sadakinki shine yake da dan ya biya kuɗi, saboda a gaya miki kina da kima, kina da daraja, kina da martaba. Haka ne? Mata nawa muke da su yanzu in the society? An yi saki uku, ya san saki uku ne, ku dawo ku je ku yi kwaskwarima, ku ci gaba da aure. Masu yanka saniya suna nan, masu yanka raguna suna nan, masu waye. Wai za a tsarkake aure, saki uku, a dawo kuma a ci gaba da zama. Wasu inda ana saki 100, nasu ya fi saki 100 ma. A dawo a ci gaba da zama. Haka ne ko ba haka ba ne? An samu matsaloli ko ba samu ba? Kun yadda akwai matsaloli? An zo mu'amala, an ɗaura aure, an je taron aljanu, an gama, an zo bai damu ba a hotel. Bayan an ɗaura aure a hotel, ba a gadon sunnar ba, kafin a yi sati ɗaya, sati biyu suna tarewa a hotel, ya rungume ta, ba ɗaura aure ba, an gama aikin gama ya gama.
Uwa na kallo, uba na kallo, dangi suna kallo, a wurin za a gama. Haka ne ko baka ba ne? A tattaro kuma a dawo gida, a zuwa ta kuma muna son society, kuma mun kira kanmu musulmai. Eh, bayan an gama wannan, an zo bai san sallah raka'a biyu da zai yi, yayi addu'a, ya riƙe goshinta, yayi addu'an da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana: Allahumma inni as'aluka khairuha wa khairu ma jabalta alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alaiha. Babu addu'a. An zo kwanciya, Allahumma jannibna shaitan wa jannib shaytana ma razaqtana, babu. Alwala babu. Karkaɗe gado babu. Ya riƙa san dabbobi, ta je ta kwankwaɗi maganin matanta to last level, to the core. Makota tana ihu sai ka ce jaka sun kalla blue film. Ko ina na gani tana ta ihu unguwa, eh, ihu. Eh, haka ne ko baka ba ne? Tana ta kankara ihu a unguwa. Dan Allah, yanda ta ihu naka yaron zai fita haka haka haka. Mu'amalan aure, a matsayin ki na ya mace, an ɗauko ki, ki duba irin wannan, aka biya sadakin ki, aka nemo shaidu, aka nemo mai aiki mai abin hannu tukunna a baki, mai hankali, mai sanin ya kamata, aka duba ina gidan da zai sa ki daidai ƙarfinsa, aka kawo ki, aka sa ki, aka sa miki tabarma ko matras ko gado, ba bar ki haka ba. Ga winduna a nan, sai da aka sa labule. Ba za a yi ba tukunna sai an kulle ƙofa, an tabbatar ba kowa, saboda a mutunta ki. To ki zo kina ta ihu kamar wata baiwa, kina ihu, ƴaƴanki haka za su zama orishirishi orishirishi. Mun gane wannan? Muna abin nan faɗo. Muna ganewa? Now,